Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da bibiyar tashar mu ta New Africa TV Hausa daga ko'ina a sassan duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ƙasaitaccen shirin nan namu mai taken Kowa Ya Iya Allonsa. Hausa sukan ce wai ya wanke. Yau ma ku ci gaba da kasancewa tare da ni Umar Isa Alfaruk a cikin shirin. Shirin namu na wannan mako ko na wannan lokaci ko na wannan zango ya yi babban kamu, yayin da kamar yadda kuka sani a ɗabi'ar shirin yakan zaƙulo zarata gogaggu kuma jajirtattu masu faɗa aji a cikin al'umma kan abin da ya shafi ɓangaren kasuwanci ko kuma sha'ani na siyasa ko zamantakewa ko a harkokin gwamnati, domin jin ta bakinsu wurin abin da zai amfanar da al'ummarmu ta Hausawa a faɗin duniya gabaki ɗaya, domin jin yadda za a shawo bakin zaren al'amuran da suka shafi zamantakewar mu a duk inda muka samu kanmu, kama daga matasa, dattijai da ma yara ƙanana masu tasowa. Wannan baƙo namu ba kowa ba ne face Honorable Lawal Ismail Abdullahi Yakawada. Sauran bayanan za ku ji su daga bakinsa, sai ku biyo mu domin jin ya al'amarin zai kasance. Ranka ya daɗe, mune maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum, barka da aiki.
Masha Allah.
Na'am.
Tashar New Africa TV Hausa ta ne maka lale marhaban kuma tana ƙara jaddada godiya bisa samun wannan dama daga gurinka.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Na'am.
A ɗabi'ar shirin Kowa Ya Iya Allonsa, idan muka ci karo da tauraro yakan fara gabatar da kansa domin masu kallo su san da wa suke magana. Ɗan takaitaccen bayani game da kaman gabatarwa ta rayuwarsa da sauransu.
Well, sunana dai Lawal Sama'ila Abdullahi. An haife ni a ƙauyen Yakawada ta ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna a masarautar Zazzau. Na yi karatu na a ƙauyenmu har na kai ga matsayin jami'a. Kuma ina da iyali, ina da mata, ina da 'ya'ya. An haife ni a gidan manoma ne, 'yan kasuwa, 'yan siyasa kuma sarakuna.
To, masha Allah. Daga jin wannan gabatarwa masu kallo za su fahimci cewa lallai Honorable ya fito ne daga babban gida. Ranka ya daɗe, bayanin da ya same mu shine ka riƙe matakai ko muƙamai na wato siyasa, kama daga ciyaman, wato shugaban ƙaramar hukumar mulki ta ita Giwa karan kanta da ka fito da kuma ainihin Igabi. Wani irin nasarori ne ranka ya daɗe ya haɗu da su lokacin wannan muƙamai?
Eh to, babban nasarar da Allah ya taimake ni na samu shine da Allah cikin rahamar shi ya bani dama. Sannan kuma wanda ta fi kowace nasara nasara a ciki, Allah ya taimake ni na gama lafiya cikin mutunci na ba tare da na samu damuwa ba. Kuma ban zubar da mutuncin gidanmu ba. Ban ba waɗanda suke da tunani da ƙwarin gwiwa a kaina kunya ba. Alhamdulillah.
Masha Allah. To a wannan ƙwarai abun banƙaye ne kuma abun farin ciki ne. Komai baya rasa ƙalubale. A cikin wannan tafiya, kama daga gwagwarmayar kamfen, fitowa takara har aka yi aka gama, lallai dole an haɗu da gwagwarmaya. Waɗanne irin ƙalubale ne aka haɗu da su?
To ita rayuwa gaba ɗaya ita kanta ƙalubale ne.
Gaskiya ne.
Daga lokacin da Allah ya sa har ka mallaki hankalinka da ka tashi daga yaro ƙarami har lokacin da za ka bar duniya, ƙalubale na yau daban, na gobe daban. Amma idan mutum ya san komai daga Allah ne, Allah shi ke yi kuma shi ke ba da mafita, to za ka damuwanka mai sauƙi ne, sai dai in ka sa son rai. To ƙalubale da ya fi damun mutane a al'amarin siyasa shine idan ka samu rashin yadda da waɗanda suka baka amana, suka yadda da kai, to yana da damuwa ƙwarai. In ko dama wanda bai yadda da kai ba ne, don ya ci gaba da rashin yadda da kai, dama bai yadda da kai ba. Amma wanda ya zo yana da aminci, yana da tabbaci, yana da ƙarfin gwiwa kaza zai faru, ya zo ya samu wani tunani akasi abin da yake so a kanka, yana da damuwa, yana da tashin hankali matuƙa da gaske. Na biyu kuma, abin da zuciyanka ke son ta yi, ka yi don kyautata ma al'ummanka, ya gagare ka ka kasa, ba ƙaramin damuwa ba ne. Na uku kuma, ka tsaya yadda mutane za su fahimce ka, su kasa fahimtanka, a wanda ke shugabantar jama'a yana da damuwa ƙwarai da gaske. To ƙalubalen kenan, fahimta da kaiwa ga biyan buƙatan abin da ka sa Ba don kanka ba, don waɗanda kake shugabanta. Idan ka gaza, yana da damuwa matuƙa.
Kenan a duk wani mai mukami a siyasa ko kuma a kamfani ko a duk inda ya samu kansa, hakika kafin ya kai ga nasara akwai ƙalubale mai ɗimbin yawa ko tarin yawa da dole sai ya shuɗe ta kansu sannan zai kai ga nasara.
Haka ne.
To, a ranka ya daɗe, ya aka ji jajircewa? Saboda juriya tana da kamar wahala a cikin zuciya. Wani lokacin zuciya tana tafarfasa, wani lokacin kuma tunani ya ƙi karɓar abun, amma watakila jajircewa da son a fitar da kitse daga wuta ya sa a kanne, a cije, a ga an kai ga wato ainihin gaci. Akwai misalai misali ko kuma wasu abubuwa da suka taɓa faruwa na misali da za a iya bugawa da za su nuna wa masu matakai na siyasa a yau da kuma masu tunanin shiga harkokin siyasa a gobe domin su ɗauki izina, su san cewa cijewa da juriya akan ƙalubale shi ke sa a kai ga nasara?
To, ita siyasa gaba ɗayanta kashi 70 bisa ɗarinta damuwa ne gaskiya. To, a cikin kashi 100 ɗin nan, to kashi 30 shine samun sauƙinka. Amma gaba ɗaya kashi 70 bisa ɗari wallahi damuwa ce. Amma tun da kana yi don mutane ne, kuma don Allah ya baka iko suka yarda da kai ka jagorance su, shi yasa za ka daure ka ci gaba. Amma wani lokaci sai gaba ma abin da za ka tsaya kana yi ba ne. Domin duk yadda za ka yi, ko a gidanka yanzu ko a gidanku, siyasan da ke cikin gidanku ta fi ta ƙaramin hukuma wahala. To amma tun da zumunci ibada ne, dole ka yi shi tun da ba zaɓinka ba ne. Idan Allah ya ce ka yi yadda kake so, to ka ga yadda kake so kenan. Amma kamar zumunci a gidanku ya fi siyasan cikin mazaɓarku wahala. Amma dole ka yi tun da ibada ne. Kuma idan ba ka yi ba, to kai bayan ka wa zai haƙuri da su? To kaga dole ka yi haƙuri, amma babu daɗi gaskiya.
To, a ranka ya daɗe, a cikin matakai na rayuwa da aka taka, watakila an ga abubuwa kuma an yi haƙuri, kuma watakila haƙurin shine dalilin ko silar kaiwa ga matakin da ake yau a yanzu. Daga cikin mukamai mun samu bayani cewa ka riƙe matakin ko kuma matsayin sakataren gwamnatin jihar Kaduna a shekarun da suka gabata, a lokacin mai rasuwa Ibrahim Yakuwa har zuwa abubuwan da suka faru na siyasa. A wannan lokacin dole an sha gwagwarmaya ita ma. Kamar wani ƙarin haske za ka iya yi wa mutane game da irin gwagwarmaya da ake wato ainihin kutsawa kanta domin kaiwa gaci ga amfanin al'umma?
To gaskiya abin da ke da wahala na gwagwarmaya shine waɗanda ke da buƙatan abin da ke hannunku ba su bi ta ka'idan da ya kamata su nema, shine su nemi goyon bayan jama'a, su yi addu'a ga Ubangiji ya ba su. A za su koma ne salon sharri da ɓatanci da ƙasƙanci da wulaƙanci don su ɓata ku, su zubar da mutuncinku, su ba ku sunaye iri-iri don wai su ɓata ku su samu. To abin da mutane suke mancewa shine idan ka ɓata sarki yana kan sarauta, ka ɓata gidan sarauta, sai Allah ya sa kai ka zo ka zama sarkin, to kai ya za ka gyara? Shine damuwa. Na biyu, mutane suna sa son ransu wani lokaci ga wanda suka sa a gaba fiye da abin da suke so a yi ma ƙasa. To nan ana samun damuwa don mutane za ga abin da suke so kai ka yi, to in kai musu zai cutar da waɗanda kuke shugabanta gaba ɗaya. Idan ka ƙi musu, sai ka zama abokin gabansu da ɓatanci da shari. Amma idan ka yi imani da cewa ba su ke yi ba, Allah ke yi, ka tsaya akan abin da ka tsaya, imanin ka ya gwada maka shine gaskenka kuma shine ya kamata ka yi. Ko sun ɓace ka, ko sun maka shari, ko sun zalunce ka, ƙarshe dai Allah zai baka mafita, kuma Allah zai haska ma duniya me suka yi ko me suka yi muku, ko kuma in daman su ta zo me suka iya yi fiye da ku. Ba a iya gane damanka ko amfaninka wai watakila sai baka nan an ce maka kaza, an ce maka kaza, wanda ke ce maka sai Allah ya bashi damanka, sai ya zama ya fi ka lalacewa in lalacewan ka yi. To aka ga hukunci Allah ya fara shi tun anan, tun kafin a je can, in ba ya fi aka yi. To shi ne abubuwan.
Masha Allah.
Na'am.
To a Allah Ubangiji ya dafa mana.
Amin.
Ranka ya daɗe, har wa yau dai muna cikin nasarori da aka samu da kuma matakai da aka tattaka a rayuwa. Shine riƙe wato shugabanci na majalisar matasa da aka yi ta wato ainihin jihar Kaduna gabaki ɗaya. Ita ma dole akwai darussa da ya kamata matasa su yi riko da su da Muka ga bai dace a ce mun ƙyale ka haka nan ba, dole ita ma wannan ƙofar mu ƙwanƙwasa ta, saboda shugabanci ba wasa ba ne, kuma kasantuwar nasarorin da ka samu wataƙila zai haska ma matasanmu wayansu dabaru na riƙe wato ainihin kujera ko kuma jagoranci na al'umma domin kaiwa ga samun gaci.
To, na yi shugabancin majalisar matasa da ake ce mai National Youth Council of Nigeria, jihar Kaduna, na shekara 5, aƙalla shekara 20 baya da suka wuce. Lokacin ina matashin sosai, yanzu ma ni matashi ne nake ji, amma dai kamar ba irin wancan ba. To, damuwan da muke da shi shine yau ƙashin bayan arzikin duniya Allah ya mallaka shi a hannun matasa, shine gyarawa da ɓatawa. Ko masu neman mulki na siyasa, Allah shi ke ba da mulki, amma in kuma mutane ne za su zaɓe yadda aka tsara dokan zaɓe, to kashi 70% na ƙuri'a nan tana fitowa daga matasa ne da mata. So kuma matasan nan, fitintunu da rigingimu da rashin ilimi da ilimin da aikin da rashin aikin duk yana nan ne. To shugabancinsu yana da wahala, tunda ana sa aka fahimtar da su ne yadda zai ba. Yanzu kana da 'ya'ya, sai ka fahimci wani yana da basira akan karatu, za ka ba shi ƙarfin gwiwa. Wani ko duk kayi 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 duk yadda za a kai karatun yana nuna gazawan shi, to sai ka ce za ka ƙyale shi. Sai ka ga shi kuma ya fi fahimtar hanyar aikin hannu, kafinta ko sauransu. Ka kai kallon matsayinka, ƙarfafa shi akan wannan, tana yawa rayuwar shi a nan take. Amma in ka ce sai ya yi wannan karatun yadda kai kake so, tana wa a yi biyu babu. To shine ƙashin bayan damuwan matasa, su ne arzikin ƙasa na gina arzikin ƙasa, amma yawancin arzikin bai hannunsu, tunda ba su kai ba in ba suna sauri ba ne. Na biyu, su ke gino arzikin. Na uku, amma ba su suke riƙe arzikin ba. To sai sun kwantar da hankalinsu, sun yi biyayya ga na gaba, sun koya yadda za su sarrafa abin da suka samu daga ƙarami har ya zama babba. In sun yi gaggawa, sai ga an yi biyu ba uwa ba jari ba uwa kuɗi. Yawwa, matasa yanzu yawancin al'amarori da ake faruwa da shi sai ga matasa ne. In maganan banga a ce matasa, in maganan ɓanna iri-iri a ce matasa, amma an zo zaɓe su ne. Amma su kuma waɗanda suke zaɓen, in ban da ɗan tsakanin baya da zuwa yanzu aka fara tunanin a samu matasa, kullum ba sa cikin tsari, sai a bar su a nan a wannan matakin. Yana da kyau a koyar da kai, kamar yanzu ne in ba an samu lalataccen mutum ba, ko maƙiyin Allah, ko kuma mai son zuciyan shi, wanda ya yi shugabancin ƙaramar hukuma, Allah ya taimake shi, ko ta birni ko ta ƙauye, ya riƙe mutanen shi bisa adalci, wallahi shugabancin Najeriya ba zai wahala ba, saboda ba wuri mai haɗari mai wahalar riƙewa irin ka zauna a ƙaramar hukuma da mutane, in dai kai shugaba na ƙwarai ne. Saboda ka kaga ƙaramar hukuma an yi ne don a koyar ko a koyar da su, a inganta su, a sa su tafarkin mulki. To amma sai abin ya zama wani iri daban. To idan da an gina shi akan haka, inda yanzu ƙananan hukumomin ƙasar nan 774 za su ginu, ai ƙasa ta ginu. Amma ko me za a yi a sama, in nan ƙasan bai gyaru ba, ba zai ba. Kamar siyasan nan ne da ake ta yi, abin da ke Abuja gidan shugaban ƙasa da abin da ke majalisa duk sakamako ne na abin da ya faru a mazaɓu da akwati. Da idan na ya lalace, ba za a yi sama ba. A zaɓen a nan ake yin shi, amma sai ga mahimmancin ba a fi ba da shi a nan ba, sai a ba da a sama. To sai ga ƙasa ya zama to kawai ana tunanin me za a yi, me za a ba da, ba a zo a gaya ma mutane me ya kamata a yi, ya za a yi abin, ka fahimtar da su, ba a amfani da su a yi faɗa ko a ba su ƙwaya ko a ba su wani abu ba. To shine yau in kai amfani da su akan wannan dan su maka, to gobe wani zai zo da irin wannan damar da kake da shi, za a yi amfani da su akan ka kai kuma. To shirgin abubuwan zai gyaru. To kaga sai mun dawo ƙungiyar matasa da na shugabanta yana da inganci, yana da kyau fiye da yadda ake yanzu. Kamar yanzu yadda ake samun majalisar matasa na Arewa, sukan fito su yi maganganu lokaci akan abin da ya shafi Arewa. Ai shahada suke yi na ganganci su yi magana a cutar da su ko a ƙi taimakon su, amma kaga mutane na sauraron su fa, saboda yawancin abubuwan da suke faɗa kuma kamar gaskiya ne. Idan wasu ba su kare ba, to su za su kare. To amma kuma ba su da makamai ko kuma abubuwan hannu na ƙarfi da za su yi kamar yadda manyan suke da su. To kaga yanzu ai ana fara koya musu siyasan ƙasa a wannan matakin.
To kaga yanzu an fara shiryo, an fara koyarwa da tarbiyyantarwa da matasan nan da za su ɗauki nauyin wannan manyan su na sama da suke da za su gabata nan gaba su ɗora. Amma ai kaga da ba a yi irin su, ba su shiga maganan siyasan jiha, balle ma a ce siyasar arewa gaba ɗaya. Amma yanzu in ka fito za ka ji an samu shugaban matasan arewa, da an zo an taɓa wani abu da ya shafi ra'ayin arewa za su fito su yi magana. Kaga ana koyar da su. To amma ba ana koyar da su yadda za a raina shugabanni, a raina gwamnati, a ga sai an ci mutunci ba. A'a, ana koyar da su ma su san ma meye inda ƙasar ta dosa da inda duniya ta dosa, inda za su fara tunanin kare mutuncin mutanensu. To irin su nan gaba in suka samu shugabanci za su kare mutanensu kuma za su taimaki mutanensu. To kaga ƙungiyar matasa abu ne mai kyau, amma in za a tarbiyyantar da su, a gina su a tafarki na gaskiya, ba a ba su kuɗi ana banga, ana kashe mutane, ana iskanci da sauransu ba.
Matashi ya ga wani ya wuce da mota, watakila sa'an mahaifinsa ne ko ya ma girma mahaifinsa, ko kuma a'a, matashin ne dan uwansa amma yana gwagwarmaya ta neman na kansa, sai ya ga cewa ai shi ma lokaci ya da ya kamata a ce ya ne ya samu irin wannan abu. Sannan kuma a gefe ɗaya ana buƙatar zaman lafiya, wanda har yanzu dai matasan su ne ƙashin bayan zaman lafiya ga al'umma. To idan aka ɗauki salon da ka ɗauka na jagorantar wannan majalisar da nasarorin da aka samu da kuma duniyar matasa a halin yanzu da ake ciki, ya za ka kwatanta wato yanayin juyin juya hali ko kuma sauyin da aka samu lura da yanayin da ko kuma rawar da siyasa ke taka a cikin matasa?
Farko dai ilimin da ake samu yanzu na addini da na zamani ya fi na baya. Sannan duk wanda kaga ya samu abu biyu ne cikin abu biyu ne. Na farko, Allah ya kaddara shi, ya taimake shi zai samu. Na biyu kuma, me ya samu kai da baka yi ba kake son sai ka samu? Kaga kowa da yadda samun shi daban da yadda ya samu daban. Kuma in ka lura, shi Allah shi ke wannan abu. Ko sai ga mutum an haife su su 20 a gidansu, wasu ɗaya ubansu ɗaya, guda ɗaya Allah ya zaɓa ciki, ya zama mashi kyau jiki, ya yi mashi arziki na kuɗi, ya yi mashi sarauta, ya sa shi ya zama mai ilimi, ko professor ne ko medical doctor ne, kuma miloniya ne mai kamfanoni. Shi kaɗai a cikin su 20, su sauran ba su da komai. Kaga Allah ne, ba ya fi su jini ba ne, mahaifarsu ɗaya, gidansu ɗaya, wuri ɗaya suka tashi. Allah kenan. Wake wannan? To kaga in mutum ya ga wani ya samu wani abu ya ce dan me, to ba da kai yake ba, da Allah yake yi. Shi yasa ko yanzu da shugaba ke zuwa, za ga an samu shugaba, wake ba da shugabanci? Sai kuma ga an ce ai kaza, ai shugaban nan ai kaza, ai bai iya ba, ai menene menene. Mamadin a taru a bashi goyon baya, a bashi shawarwari, a bi shi da addu'a ya ci nasara, sai a bi kuma a taru da mugayen addu'o'i da zagi da kambun baka da masu addu'o'i da masu mai, sai ya lalace. Kuma kana ƙoƙarin shugaban nan naka ya lalace, lalitan kuɗin ƙasanku na aljihun shi da kuɗin fa za a lalace gaba ka ci ko baya. Shugaba kowane iri ne, ko ma azalimin ne, ka bar shi, ka bi shi da addu'a, Allah ya gyara. Idan ya ƙi, ai kan shi ya matalala, tunda akwai lokaci, akwai Allah, gobe ba shi ba ne. Kamar shugabanni ne na baya na siyasa da suka zo suka karya tsarin demokradiyya daga ƙananan hukumominsu. Misali, ko chairman na local na taɓa yi, ko gwamna ya ga cewa jam'iyya zai zauna sai abin da ya ga dama daga ƙaramar hukuma, daga mazaɓuwa zai sa wa za a yi amfani da mulki a abin da za a yi. Shekara fa 8 za ka yi kana wannan. Idan ka sauka, wani zai zo, wannan abin da ka yi shi ma wannan shi zai maka, shi ma ya karya ka. To me zai sa ba za a bari abin ya tafi daidai yadda duk abin da mutane Allah ya kaddara suke so yi ba? Saboda kai ma shi ne mafitanka gobe. Idan kai amfani da wannan daman da ke hannunka kai ma wasu abin da kake so, gobe Allah zai karɓa ya ba wani wanda zai maka abin da ya fi wannan shi ma. To yaushe abin zai gyaru? I'm sorry. Saboda haka dole ne shugaban da ke kai, ko gwamna kake, ko chairman na local government, ko komawa, ka bar tsari na Allah. Idan ka inganta rayuwar mutane, ka taimake su, abin da kake so da waya ma an ka faɗa sai su yi maka. Wane ya ga abin da sai a yi. Amma sai ka taka su, sai ka amfani da ikon, sai ka karya su, sai gobe cikin su wani ya samu, to kai kuma sai ya ɗora ka, ai shi ma sai karya ka wuri biyu ma. Ka gane ko? To ka ga haka abin ke tafiya. Kuma duk shugaban da ke wannan ya jira ko shi waye. Idan kama karya abin yi ne, ai an ta yi ana gani. Idan ku aka bar tsarin demokaradiyyar ya yiwu, ana barin mutane a mazaɓunsu, akalla a ward, Da local government ya samu democracy, wallahi shugabannin za su samu zaman lafiya, mutuncin su zai inganta. Sannan wanda ya kyautata zai ga abin da ya gobe, wanda ya cutar kuma zai gani nan take. Inda so shi yasa yanzu kaga ana ta gumurzu, kowa yana ƙoƙarin ya sa wanda ya ga dama da ya mashi abin da duk ayi. Kuma ka gama wannan, Allah zai abin da yake so, ko kana son wannan abin kuma ko baka son shi, kuma ko kai waye.
Allah Ubangiji ya tada mu kai daɗe. Akwai matsayin Najeriya a ƙasashen duniya da za mu tattauna a kansa, amma sai mun tafi hutu rabin lokaci, idan mun dawo insha Allah. To, masu kallon mu, da fatan ba ku yi ƙasa a gwiwa ba kuma kuna tare da mu domin kasancewa da Honorable da jin waɗannan bayanai masu tsada da suke fitowa daga bakinsa. Kada ku yi ƙasa a gwiwa, kada ku nesa daga akwatin talabijin. Za mu tafi hutun rabin lokaci, mu sake dawowa domin ɗorawa daga gurin da muka aje. Sai mu ce ku shakata da wani.